Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya karrama mu a wannan al'umma da samar mana da uwa ta gari, ita ce uwar mummunai Sayyida Aisha radiyallahu anha. Yau za mu shiga makarantarta, irin yadda ta koyar da mata tauhidi, ta koyar da su imani, ta koyar da su biyayya da ɗa'a ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda muka sani, Siddiqa bintu Siddiq tana ɗaya daga cikin mafiya ilimin fiƙihu da kuma sanin ilimin tauhidi da kaɗaita Ubangiji subhanahu wa ta'ala. A cikin irin wannan ne a makarantarta idan muka ɗauko Mu'azzatu al'adawiyya, matar Abu Suhba, wanda ake mata laƙabi ko alkunya da Ummu Suhaba. Ita Mu'azza idan dare yayi, saboda tsoron Allah ta tuna Ubangiji subhanahu wa ta'ala, da dare ya lulluɓe sai ta ce: "Haza al-lailul lazi amutu fihi", wannan daren a cikinsa zan mutu. Haka za ta zantar da kanta, sai ta nuna wa zuciyarta, ta zantar da kanta a wannan daren zan mutu. Don haka sai ta hana idonta bacci, ta ta salloli, ta ta zikiri, ta ta karatun Alƙur'ani, ba za ta yi bacci ba. Da gari ya waye, rana ta fito, sai take cewa: "Haza yau allazi amutu fihi", wannan yinin a cikinsa zan bar duniya. Haka za ta tsaya tana ta bautar Ubangiji, ta yi nafila, ta yi zikiri, ta yi nafila, ta yi zikiri. Ga ta da yawan azumi, ma'ana babu wata rana da za ta fito face tana kusanta kanta zuwa ga koma ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Babu wani dare da zai lulluɓe yini ya zo face ta kusanta kanta zuwa ga barin wannan duniya, don haka ba za ta samu damar bacci ba. Daga cikin abin da ɗalibanta suka rawaito, ta taɓa shekara 40 ba ta iya ɗaga kai ta kalli sama saboda kunyar Allah da take ji, tana jin kunyar Ubangiji. A nan gurin ɗan uwa, wanda zai shekara 40 bai ɗaga kai yana ya kalli sama ba, kaga a koda yaushe yana cikin taka tsantsan da jin kunyar Allah. Wanda ko yake jin kunyar Ubangijinsa, ai ba zai saba masa ba. Wanda yake nuna maka ƙarfin imani da taka tsantsan irin na Mu'azzatul Adawiyya. Ɗaya daga cikin ɗalibanta, Alhakam Asinanul Bahili, yake cewa akwai wata mata, ɗaya daga cikin ɗalibai da suke masu hidima ga Mu'azzatul Adawiyya, take cewa wata rana Mu'azzatul Adawiyya bacci ya rinjaye ta, tana zikiri. Bayan ta yi nafilfili, sai ta ɗan zauna tana zikiri, tana zikiri, ta ɗan huta kafin ta miƙe ta ci gaba da nafilfili. Kawai sai bacci gyangyaɗi ya ɗauke ta. Tana baccin, da ta ɗan farka haka ta ga bacci take, sai ta tashi, ta tashi ta kewaye a gidanta, tana cewa: "Ya ke wannan rai, annaumu amamaki fil qabr, lallai akwai bacci gabanki cikin kabari mai tsayi, don me zaki shagaltu da bacci a wannan gida na duniya?" To haka za ta yi ta zagaye gidan tana zikiri, tana karatun Ƙur'ani, tana zikiri, ta zo ta tsaya kuma ta ci gaba da nafilfili. Ɗalibanta suka ce Mu'azzatul Adawiyya tsakanin dare da yini tana sallah raka'a 600, babu dare babu rana sallah take. Wannan Mu'azzatul Adawiyya, wannan Mu'azzatul Adawiyya, abinda zai ƙara baka banƙaye a ƙoƙarinta da ƙwazanta cikin ijtihadi wajen bauta ga Allah, wato wannan ya lazamta mata kunya, banda tsoron Allah da take ji, tana kuma jin kunyar Ubangijinta 100%. Ta kasance wani lokaci mijinta da ɗanta sun fita yaƙi, sai labari ya zo mata cewa wannan yaƙin da aka fita mijinta ya shahada, ɗanta ya shahada. Sai ta ɗaga hannu cewa Allah godiya, ta ce: "Alhamdulillah, Allah ka datar da ɗana da mijina, ka ba su shahada." Tana murna. To daga nan ne fa sai tunani ya kama ta. Duk wannan tsananin bauta da kusanci da Allah take da take nema, bata ba wa kanta aminci ba. Sai take cewa wannan abu za ta yi ta riƙe ita kuma don ta samu nasara, Allah ya sadar da ita gidan rahama kamar yadda waɗannan suka samu shahada.
Kawai sai ta ce to daga wannan ranar har Allah ya karɓi ranta ta daina kwanciya akan tabarma. Wai ta ware ta tafi gado ko ta tafi tabarma ta kwanta, ta ce wa Allah alƙawari ba za ta sake ba. Wannan duk mace ce take da wannan tunanin, 'yan uwa, da wannan imanin. Ba ta sake ɗora kanta akan fulo ko kan tabarma wai ta kwanta ba. Sai dai ta kwanciya tana zaune tana zikiri ko tana karatun Ƙur'ani ko tana sallah, bacci ya ɗauke ta ta jingina, iya baccin da ta farka kuma shikenan. A haka a haka har ta bar duniya ba a samo tarihi ta mallaki wata tabarma ko wani gurin kwanciya ta kwanta ba. Haka take, haka take har zuwa lokacin da ba ta da lafiya, rashin lafiyar da ta bar duniya ya tsananta a gare ta. Kawai sai aka ga ta fashe da kuka, tana kuka. Can sai kuma aka ga ta fashe da dariya, ita Mu'azzatul Adawiyya. Sai ɗalibanta suka ce, mun ga kin fashe da kuka, kina kuka kuma kawai kai tsaye kina dariya. Sai ta ce, eh, abin da ya sa ni kuka shine yau ɗin nan da kuke gani, yau zan bar duniya. Ban jin akwai wata sallar farilla da za ta sake tarar da ni ina da rai in sallace ta. Tana nufin sallar da za ta zo gaba ba za a yi ta da ni ba. Lokacin kuma sallar farilla ta kusa. Rufe bakinta ke da wahala kuma Allah ta'ala ya karɓi ran Mu'azzatul Adawiyya. Kaga waliyya fa, makusanciyar Allah, yardaddun Allah. Allah ya nusar da su ga lokacin da za su bar duniya. Wannan mace ce fa ta samu wannan matsayin, ɗan uwa ku lura. Ta ce sallar farilla da za a yi da za ta zo ba da ni za a yi ba. Ce kuka kuma da kuka ga ina yi, ina kuka ne da zan je in kwanta a kabari gurin da ba a aiki. Zan bar sallah, zan bar azumi, zan bar zikiri, zan bar karatun Ƙur'ani. Ta ce waɗannan ayyuka da na saba nake jin daɗi wajen gana da Ubangiji na. Ta ce barinsu da zan na koma kwanciyar kabari su suka sani kuka. Ta ce dariya da kuka ga na yi, ina kwance a wannan gurin nawa, cuta ta tsanantar nan gare ni haka. Na rufe idona na buɗe, kawai sai aka nuna min miji da wani koren rawani da wata koriyar alkyabba, ga wasu mutane a bayan shi da korran kaya suna biye da shi, suna masa wato ainihin murna irin ni'imar da ya samu. Wannan abin sai ya sa sai na fashe da dariya saboda kallon wannan ni'imar da mijina yake ciki. Ta bar wani bata sake rayuwa a wani yinin ba, a wannan yinin ta rasu. Wannan ƴan uwana ta kira da Mu'azzatul Adawiyya, ɗaliba ce ta Sayyida Aisha radiyallahu anha, irin waɗanda sai suka kwankwaɗi ilimi daga gurin Siddiqa bintu Siddiqu, ‘yar gidan Siddiq, wato ‘yar gidan mai gaskiya, mai gaskiya, ‘yar gidan mai gaskiya. Sayyida Aisha uwar mummune, Allah ya ƙara yadda a gare ta. Sannan kuma ita wannan Mu'azzatul Adawiyya, kamar da muka sani, tana cikin tabi'ai waɗanda suke mara wanda aka rawaito hadisai da wato da yawa daga gare su. Tana da ilimin fiqh, tana da ilimin hadisi da sira, mace ce mai ilimin tauhid, mace ce kuma wato mujtahida, wato mai yawan ƙoƙarin bauta ga ubangijinta, kamar yadda muka ji a tarihinta yanzu da muka wato ainihin gabatar. Irin su Al-Hasan al-Basri, ka duba girma wato da daraja ta irin Al-Hasan al-Basri a cikin wato a fannin ilimi, to amma ɗalibi ne ga wannan Mu'azzatul Adawiyya. Ka duba Abu Kilaba, shi ma ɗalibi ne a wato ainihin nata. Sannan akwai Yazidu Shek, wato shi ma ɗalibi ne na wato ita wannan Mu'azzatul Adawiyya. Da haka ɗaya daga cikin wato manya-manyan wato malamai ne mutafanninai ita wannan Mu'azzatul Adawiyya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna godiya da addu'a ga Jami'ar Maryam Abacha American University da ke Najeriya, Kano, da ke ɗaukan nauyin wannan shiri mai albarka. Assalamu alaikum warahmatullah.